من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وكذلك ما أرسلنا من قبلك في قرية من نذير إلا قال مترفوها إنا وجدنا آباءنا على أمة وإنا على آثارهم مقتدون. قال أولو جئتكم بأهدى مما وجدتم عليه آباءكم؟ قالوا إنا بما أرسلتم به كافرون. فانتقمنا منهم فانظر كيف كان عاقبة المكذبين. وإذ قال إبراهيم لأبيه وقومه إنني براء مما تعبدون إلا الذي فطرني فإنه سيهدين. وجعلها كلمة باقية في عقبه لعلهم يرجعون. بل متعت هؤلاء وآباءهم حتى جاءهم الحق ورسول مبين. ولما جاءهم الحق قالوا هذا سحر وإنا به كافرون. وقالوا لولا نزل هذا القرآن على رجل من القريتين عظيم. أهم يقسمون رحمة ربك؟ نحن قسمنا بينهم معيشتهم في الحياة الدنيا ورفعنا بعضهم فوق بعض درجات ليتخذ بعضهم بعضا سخريا ورحمة ربك خير مما يجمعون.
حسبك. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يطع الله ورسوله فقد رشد، ومن يعص الله ورسوله فقد غوى. والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على أفضل الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya kadarta mana haɗuwa a wannan sahiya ta ranar Talata, 2 ga wata na Ramadan, shekara ta 1445, Wanda ya dace wa 12n watan uku miladiya ta 2024. Da izinin Allah subhanahu wa ta'ala, wannan zai zamanto mana zama na hwari a cikin wannan Ramadan, wanda kuma muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya kadarta mana ganin wannan lokacin da yake cike da albarka. Lalle bawa ya gode wa Allah subhanahu wa ta'ala akan haka. Ni'ima ce da baiwa Ubangiji subhanahu wata'ala ya yi a gare mu, ya nuna mana wannan lokaci mai tsada. Dukkan lokacin da Allah subhanahu wata'ala zai ƙara wa ɗan adam a cikin rayuwa, to wannan alheri ne ga wannan ɗan adam ɗin. Abin da ke kanshi shine ya zagi ne, ya ƙoƙarta matuƙa, ya ga cewa ya tsaya ya yi abin da ya kamata ta hanyar bauta wa Allah subhanahu wata'ala. ‘Yan uwa musulmi, Ramadan wata ne wanda yake cike da albarka, shahar ne wanda yake mubarak, wanda duk mutumin da ya tsinci kanshi a cikin waɗannan lokuta, raneku ne da dararruka na watan Ramadan, to lokuta ne na daban a cikin rayuwa. Sannan mu riƙa jin cewa lokaci ne wanda yake ƙayyadadde ƙwarai, taƙaitaccen lokaci wanda duka iya zangon shi wata guda ne kacal, kwanaki guda 29 ko kuma kwanaki guda 30. Sannan kuma sai wata shekara ga wanda Allah subhanahu wata'ala ya mushi baiwan ganin wannan lokaci. Da aka karmu bar lokutan mustai haka na sakaka kara zube, ba tare da mun yi abin da zai amfane mu ba a nan cikin rayuwar nan da gobe kiyama. Lalle Alkur'ani mai girma ya mana bayani akan abin da ya shahi wannan lokaci mai albarka, lokaci na Ramadan, sannan kuma da irin bayani akan dararraki ko kuma dare wanda yake cike da albarkan da ya yi shekara 1000. Wannan duka yana tattarwa a cikin wannan wata na Ramadan. Ɓangaren da ya shahi bautan Allah subhanahu wata'ala kenan. A ɓangare ɗaya, abin da ya shahi ciyarwa, agazawa mutane, taimakawa mutane, ƙoƙarin gabatar da ko shirya ko tanadar da abin da yake na buɗe baki. Waɗannan su ne lokuta da ya kamata bawa ya ga cewa ya yi hoɓɓasa, ya zamanto kai ma ka sa hannunka a ciki. Da bino kake da daman zaka taimaka inda ake shan ruwa, kai ƙoƙari kai wannan. Wani abu kake ga cewa ka yi ƙarfin shi, kai ƙoƙari kai wannan, saboda lokaci ne kuma wucewa zai. Ka sani cewa duk lokacin da Allah taimake ka, ka baiwa mutum guda ɗaya tallin tal abun buɗe baki, abun shan ruwa, to wannan abun zai zamanto maka a matsayin ladan da Allah subhanahu wataala ya baiwa wannan mutumin da ya azumi ka kam irin shi Allah zai baka a dalilin ka bashi buɗe baki, la'alla dabinon kaza ne, la'alla ruwan kaza ne, la'alla kunu, la'alla kaza, la'alla kaza. Wannan iya da kyau mutum mai imani ya ga cewa ya ma kanshi irin waɗannan tsare-tsare. A ‘yan uwa musulmi, abubuwan da ya kamata mutum yi a cikin wannan wata, abubuwan suna da yawa. Wannan wata ne wanda yake na Alƙur'ani mai girma. Iya da kyau abin da ya shahi karanta ƙur'anin a karan kanshi, da abin da ya shahi sauraron ma'anonin shi, ya'ani tafsirin da ake yi, saboda lokaci ne wanda yake na Alƙur'ani. Mu sani cewa lalle ɗan adam yana samun nagartuwa ne da gyaruwa a lokacin da ya zamanto yana biyayya ga Allah subhanahu wataala, a lokacin da ya bi ayoyin Allah, ya bi hadisan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Wannan shine abin da zai kai ɗan adam zuwa ga nagartuwa, ya zamanto mutum ne wanda yake mutumin kirki, mutumin arziki, ya moru da rayuwar shi, wani ma ya moru da shi. Amma a lokacin da ya zamanto ka zama karazibi, abin da kaga dama kawai zaka aikata a cikin rayuwa, babu ruwanka, to wannan tabbas rayuwarka akwai ƙalubale da rashin albarka a cikinta. Za mu tashi a cikin Suratul Muzammil, wanda kuma dama muna cikinta a waccan shekara. Ubangiji subhanahu wata'ala ya kadarta lokaci ya kare, muka tsaya a aya ta 7 a cikin Suratul Muzammil. Insha Allah ta'ala yau za mu tashi aya ta 8 a cikin wannan sura, fadar Allah subhanahu wata'ala: wadhkur isma rabbika wa tabattal ilayhi tabtila.
واذكر اسم ربك وتبتل إليه تبتيلا. رب المشرق والمغرب لا إله إلا هو فاتخذه وكيلا.
Ubangiji subhanahu wata'ala yake cewa wadhkur isma rabbika, sannan ka ambaci sunan Ubangijinka, ka yi tasbihi ta hanyar roƙon Allah subhanahu wata'ala. Wata battal, sannan kuma ka ciratu ilaihi zuwa ga Allah subhanahu wata'ala tabtilan, iya ciratuwa, ka keɓanta ga Allah subhanahu wata'ala iya keɓanta. Wannan aya Ubangiji subhanahu wata'ala ya ambata mana cewa mutum ya ambaci Allah subhanahu wata'ala, kuma umarni a nan yana kan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ibtida'an, sannan kuma zuwa ga dukkan wani mutum mai imani. Wazkur isma rabbika ay ud'uhu, ka kirayi Ubangiji, ka roƙe shi, bi asma'ihi husna, da sunayen shi waɗanda suke kyawawa. Dukkan mutumin da zai roƙi Allah subhanahu wata'ala da waɗannan sunaye kyawawa, to Ubangiji subhanahu wata'ala tabbas zai saurare shi, kuma Allah zai biya mashi bukatan shi. Ubangiji iya da sunaye kyawawa, ya ambata mana haka a cikin Alkur'ani mai girma. Allah yake cewa:
ولله الأسماء الحسنى فادعوه بها وذروا الذين يلحدون في أسمائه سيجزون ما كانوا يعملون.
Ubangiji subhanahu wataala yake cewa walillahi al-asma'ul husna fad'uhu biha. Lalle Ubangiji subhanahu wataala iya da sunaye kyawawa. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yake cewa sunayen Allah subhanahu wataala babu wani wanda ya san iya makurancewa ɗa nawa ne. Akwai waɗanda Allah ya ba mu labarinsu a cikin Ƙur'ani, akwai waɗanda Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ba mu labarinsu a cikin hadisai ingantattu. Sannan kuma akwai sunayen da babu wanda ya san su in ba Allah subhanahu wata'ala ba. Amma a cikin sunayen Allah, mazala ya ambata cewa inna lillahi 99 isman man ahsaha dakhala aljanna. A cikin sunayen Allah mai girma da buwaya akwai sunaye 99, ɗari ba ɗaya. Duk mutumin da ya kiyaye waɗannan sunaye, ya san ma'anansu, ya yi imani da su, to wannan mutumin tabbas manzala yake cewa makomar shi gidan aljanna ne. To abinda zai nuna mana cewa kuma sunayen Allah ba su da iyaka, fadar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da yake cewa Allahumma inni as'aluka bi kulli ismin huwa laka sammaita bihi nafsaka aw anzaltahu fi kitabika aw 'allamtahu ahadan min khalqika aw ista'tharta bihi fi 'ilmi al-ghaibi 'indaka an taj'ala al-qur'ana al-'azima rabi'a qalbi wa Nura sadri wa jala'a huzni. Manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa Allah, ina roƙonka da dukkan wani suna wanda yake naka ne, wanda kai ka ambata mana shi, ko manzanka ya ambace shi, ko wani mai addu'a ya roƙe ka da shi, ko kuma sunan da Allah kai da kanka ka bar wa kanka da kanka sanin shi. Kenan akwai sunan da babu wanda ya san shi sai Allah. Da haka sunayen Allah subhanahu wataala su ne muqaddimat, abun buɗe ƙofa a lokacin da ka zo addu'a, za ka roƙi Allah subhanahu wataala, za ka yi addu'a, za ki yi addu'a, to ka ɗaga hannu ka yi salati ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Sannan abu na gaba shine ka ambato Ubangiji subhanahu wata'ala da sunayen shi waɗanda suke kyawawa. Ka ambaci sunayen Allah, Al-Malik, Al-Quddus, As-Salam, Al-Mu'min, Al-Muhaimin, Al-kaza, Al-kaza. Ka ambaci sunayen Allah da yawa. An yi so sai ka kawo bukatanka, in ka kare kuma sai ka rihi da salatin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Tabbas babu shakka akan cewa addu'a ka amsassa ce da izinin Allah. Ashe sunayen Allah subhanahu wata'ala suna ɗaya daga cikin abin da Ubangiji subhanahu wata'ala ya ja hankalin cewa ka ambaci Ubangijinka, wannan ambatan Allah ka roƙe shi da sunayen shi. Liyahsula laka ma'a salati mahmudul aqiba, saboda ya zamanto a sallar da zaka yi da dukkan wani abin da zaka yi ka samu kyakkyawan cikawa abin yabo. Wasu malamai suke cewa wazkur isma rabbika, abin da ake nihi da shi ka nuhaci Ubangiji subhanahu wata'ala da dukkan aikin da zaka yi. Sallah zaka yi dan Allah zaka yi, karatun Qur'ani zaka yi dan Allah zaka yi, duk abin da zaka yi na cewa ana neman lada, to ka yi ƙoƙari ka zamanto wannan aikin kayi shi ne dan Allah. Wannan shi suka ce shine ma'anan wazkur isma rabbika, ka ambaci sunan Ubangijinka. Ɗaya daga cikin malamai ana kira shi da suna Sahal yake cewa iqra, ka karanta Bismillahir rahmanir rahim A dukkan cikin abin da za ka yi, sai Allah ya sadar da albarka a ciki. Wannan shine ma'anan wazkur isma rabbika wa tabattal ilaihi tabtila. Gaba ta biyu, wa tabattal ilaihi tabtila, kalimatu at-tabattul. Idan ka ce at-tabattul, shine al-inqita'u ila ibadati Allah azza wa jalla, shine mutun ya ciratu, ya zamanto ya tare zuwa ga bautan Allah subhanahu wata'ala shi kadai, ba tare da sanya wa Allah subhanahu wata'ala kishiya a cikin bauta ba. Wanda wannan kuma shine abin da Allah mai girma da buwa ya umarci dukkan bayi da shi. Allah ya ce wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Yace kuma wa ma umiru illa liya'budullaha. Fadal.
وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين حنفاء ويقيموا الصلاة ويؤتوا الزكاة وذلك دين القيمة.
Ubangiji subhanahu wataala yake cewa ma umiru, ba a umarci bayi ba da wani abu, illa liya'budullaha, sai dan su ɗayanta Allah, mukhlisina lahu din, suna masu tsantsantar da bauta zuwa ga Allah subhanahu wataala. Wannan shine abin da yake wajibi akan kowa. Kenan at-tabattul shine al-inqita'u ila ibadatillahi azza wa jalla, cirantuwa zuwa ga bautan Allah shi kadai, ya zamanto shine abin da ya dame ka a cikin rayuwa. Sannan kuma wala tushrik bihi ghayrahu, baka haɗanya Allah subhanahu wata'ala da wani abin da yake abin bauta na daban. Wannan shine abin da yake wajibi akan bawa. At-tabattul shine mutum ya koma zuwa ga bautan Allah subhanahu wata'ala shi kadai, ya zamanto wannan shine hamminka, shine damuwarka, bautan Allah kake tunawa a cikin rayuwanka. Da haka duk wani abin da zaka yi, azumin watan Ramadan ne, baka jin wahalar shi, baka jin wani kumci. Akwai wanda zaka samu cikin musulmi yana jin cewa lokacin da kamar lokacin na kumci da damuwa. Saboda me? Saboda yana ga zai bar abinci, zai bar abin sha, saboda wata el mudda, el kararrama wadda bai wuce ba daga hudowa alfijiri zuwa faduwar rana, amma yana jin damuwa. Idan aka lissafa aka kai cewa azumi 20 da wani abu, sai gan shi yana walwala, yana jin daɗi, abin zai ƙare. Alhali alheri ne mai yawa, alheri ne mai girma, lokaci ne mai tsada. Duk abin da za ka yi zamanto ka samu kusancin Allah subhanahu wataala, shine abin da ya kamata ka himmantu da shi a wannan lokaci, saboda babu wani abin da yake kamanceceniya da bauta wa Allah, kuma lasiyama a cikin wata wanda yake na Ramadan. At-tabattul kenan mutum ya tare wa bautan Allah subhanahu wataala ba tare da sanya duniya ba a matsayin cewa ita ce hammin shi. To akwai kuma irin tabattul wanda addini ya hana shi. Me tabattul inda addini ya hana? Shine mutum ya kame game da ƙin yin aure da sunan cewa ai tarewa Allah subhanahu wata'ala ne kawai, ku 'yan ajin tubarkalla ne a wajen Allah, don haka kai aure ma ba za ka yi ba, kuna makamancin wannan. To at-tabattulul manhiyu anhu huwa shine mutum ya hawa hanya irin ta wasu daga cikin nasarawa waɗanda suke barin aure ma gabaki ɗaya, ya zama to sun tare a cikin wani waje su bautan Allah kawai. To wannan tabbas addini bai yarda da shi ba. Ba za ka ce ba ai kai saboda tsoron Allah kai ƙarfafa ba za ka yi aure ba. A manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ja hankali akan cewa wannan sunna shi ce kuma sunna al'umma shi ce. Sannan Allah mai girma da buwa ya ja hankali akan cewa ai haka nan. Kenan abin da ake nihi da watabattal ilaihi tabtila a nan ɓangaren da ya shahi ibada, ka cirantu ka zamanto ka tarewa bautan Allah subhanahu wataala shi kadai, ba tare da sanya wa Allah mai girma da buwaya ba kishiya a cikin wani abin da yake na bauta ko kuma abin da ya shahi rayuwa a karan kanta. Ya zamanto kai duniya kawai ka sa a gaba, tunaninka duniya, ina za ka duniya, me yasa ka zauna duniya, me yasa ka yi magana duniya, me yasa ka yi shiru duniya, duk taharruk ɗinka kawai kai duniya kake duba. Baka duba me zai kusantar da kai zuwa ga Allah subhanahu wataala, baka duba abin da zai zamanto maka matsayin abokin zama a lokacin da ka shiga cikin kabarinka. Duk wanda ba tunaninka ba ne ba. To lalle tabbas mutum mai imani ya cirantu zuwa ga Allah subhanahu wataala, haƙiƙanin cirantuwa, ya zama to ka killace kanka saboda bauta ga Allah subhanahu wataala. Wannan shine ma'anar Ubangiji subhanahu wataala da yake cewa wazkur isma rabbika, ka ambaci sunan Ubangijinka, wa tabattal ilaihi tabtila, sannan kuma ka keɓance kanka wajen bautan Allah subhanahu wataala keɓancewa. Sai Allah ya ce rabbul mashriqi, wannan ubangijin da za ka yi wannan bautan dan shi shine ubangijin mahudar rana, wal maghribi, shine Ubangiji kuma na mahwadar rana. La ilaha illa huwa, babu wani abun bauta bisa ga cancanta sai Allah shi kadai.
Fattakhizhu, ka riƙi Ubangiji subhanahu wata'ala wakilan, a matsayin cewa shine ya wadatar maka. Yani ka riƙe Allah subhanahu wata'ala a matsayin wakili, a matsayin wanda zai tsaya akan al'amuranka da dukkan kai kawanka. To wannan aya idan muka dube ta, 'yan uwa, za mu ga cewa Ubangiji subhanahu wata'ala abu na farko ya tabbatar mana da cewa fa tauhidur rububiyya, cewa rana da take hutowa ta fada, da mu inda take hutowan da inda take fadawa, duka Ubangiji subhanahu wata'ala shine yake ba ta umarni, kuma sakharawa ne na Ubangiji subhanahu wata'ala, tsari ne na Allah wanda ɗan adam bai yadda ta cewa akan wannan ko ɗaya. Ka duba yadda take hutowa, a lokacin da take hutowa, duk lokacin da Allah ya tsara mata da falakin da Allah ya tsara mata za ta tahi a saman shi, a saman wannan take tahiya, babu zancen ja. Kuma tun da aka aihe ka, kai wayo kake ga haka a cikin rayuwarka. Wannan ya ishe ka a matsayin izina, ya ishe ka a matsayin abin tunani, ka gane girman Allah subhanahu wataala. Kuma ka duba ka ga yadda za su zo hallo ta hwada, kuma ta hwadan na hallo ana tahiya cikin wani lokaci, hallo sai ka ga hallo ta sake bullowa. Wannan duka taqdirul azizil alim ne, kadartawa ce ta Ubangiji wanda yake mabuwayi, wanda yake masani. Lalle akwai abun lura a cikin haka. Shi yasa Allah daga farko ya ambata cewa rabbul mashriqi wal maghribi, sai ce la ilaha illa huwa, babu wani abun bauta bisa ga cancanta sai shi Allah subhanahu wataala shi kadai. Yanzu duniya da yanda take ga cewa ta ci gaba, an kai mataki kaza, an kai matsayi kaza, an kai kaza, an kai kaza, suna iya hana rana ta huto? Ba za su iya ba. Sannan a lokacin da wannan ranar ta huto, akwai wanda ya isa ya hana ta ta hwada? Ba wanda ya isa. Ashe waɗannan duka ƙadartawa ce ta Allah subhanahu wata'ala shi kaɗai. Allah ke ƙadarta hutowan, Allah kuma ke ƙadarta hwadawan. To idan ka dubi wannan aya, duba na gaba, Allah ya ce la ilaha illa huwa, babu wani abun bauta bisa ga cancanta sai Allah subhanahu wata'ala shi kaɗai. Kenan dukkan wani wanda zai riki wani Allah a matsayin wanda zai agaza mishi, ko ya taya shi, ko ya kawo mishi ɗauki, ko ya hudda shi daga cikin matsala, ko ya jawo mishi wani alheri, wannan mutumin tabbas bai fahimci Ubangiji subhanahu wata'ala ba. Wannan mutumin bai fahimci haƙiƙanin bauta ga Allah subhanahu wata'ala ba. Allah baya da abokin tarayya ko sama ko ƙasa, Allah shi kaɗai yake tilo. Da aka fattakhidhu wakila, ka riƙi Allah a matsayin wanda yake tsaye akan al'amarinka. Kuma sannan wakilan ay kafilan bima wa'adaka, tabbas Allah mai cika maka ne duk abin da ya maka umarni akan shi. Ya ce ka bauta mishi, ka bauta mishi, zai sakanta maka da mafi girman sakamako wanda shine samun gidan aljanna, dacewa da rahamar Allah subhanahu wataala. To wannan shine ma'anar fattakhidhu wakila, ka roƙi Ubangiji, ka riƙi Ubangiji a matsayin abin da ya wadatar maka, ya zamanto maka hasbukallah, Allah ya wadatar maka. Yani ka riƙi Allah a cikin dukkan kai kawanka, a cikin al'amuranka gabaki ɗaya. Nawa daga cikin mutane a yau yake ga cewa malaman tsubbu su suke riƙe da mulkin shi? Wani yana ga cewa dukiyar da yake da su suke riƙe da ita. Da haka zai yi wahala ka shiga wani shago, ka ɗaga kanka ka kalli cikin shagon daga ciki, ka kasa ganin wani ɗauri na laya ko na makamancin wannan. Wani duka menene? Ƙarancin dogara ga Allah subhanahu wata'ala ne. Laihi ne mai girma. Ko a sa maka wata laya a inda kake sa kuɗi don sunan cewa wai wannan yana jayo ciniki. Wa ke kawo ciniki? Allah. In ka ga mai zo, wa bai kashi ba? Allah. Duk wani abin da za ka yi, dabaru ne za ka yi da ni ɗaukan sababi, amma wanda yake ka haƙiƙan al'amari shine Allah subhanahu wataala. Shago nawa yake da wannan rataye-ratayen ya karye katsak, babu shi, babu labarin shi. Suna da yawa. Duk wani mataki ya ɗauka, duk wata laya ya ɗauka, amma ina mala, saboda Allah ne yake yi. Da haka mutum ya dogara ga Allah subhanahu wataala. Haka neman tsari, wani karya tambaya, wani wane ne, zaka ga abubuwa da dama a ce maka wannan turarawa za ka yi, maganin karya tambaya ne, ko me tambayan barantana abin da zai karya shi. To za ka samu irin waɗannan abubuwa da yawa. Ka shiga gidaje ka ga wani ƙaho a rataye a zaure, sauran ƙofa.
Kaga wane ne a ina ne, wane ne a ina ne, saboda mutane ba su yarda ba su tsaya tsayin daka akan cewa su yarda da Allah shi yake yi. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, waɗannan abubuwan na rataye-rataye da sauransu babu inda za ka same su a tare da shi, a cikin karantarwar shi babu. Me ake yi? Karantawa ake yi. Azkarus sabah ake karantawa, Allah baka kariya. Azkarul masa ake karanta, Allah baka kariya. Azkarun naum ake karanta, Allah baka kariya. Azkarin na huta daga gida da shiga ban ɗaki, huta da duk wani abin da za ka yi, akwai karantarwar addini a kai. To mutane ne sun isi karatu, kowa so yake kawai aka bashi ya rataya ya shiga harkokin shi. Da haka za ka ga manya su rataya, yara su rataya, kowa ka ga a rataya rataya abubuwa, wanda wani abin la tusmin wala tughni min ju, ba abin da za su iya fadar da kai. Da haka fattakhidhu wakila, ka ɗauki Ubangiji subhanahu wata'ala a matsayin qa'iman bi umurika, shi yake tsaye akan al'amuranka gabaki ɗaya. Sai Allah yake cewa wasbir ala ma yaquluna.
واصبر على ما يقولون واهجرهم هجرا جميلا.
Na'am.
وذرني والمكذبين أولي النعمة ومهلهم قليلا.
Ubangiji subhanahu wataala yake cewa wasbir ala ma yaqulun. Kaga dama sura ta buɗe bayani akan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama cewa ya ayyuhal muzammil qumil layla illa qalila. Sai Allah yake lallashin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama cewa wasbir ala ma yaqulun, kayi haƙuri game da duk abin da za su faɗi a kanka, duk abin da wani zai ambata ya ambata. Wahjurhum, sannan kuma ka nisance su ko kuma ka ƙaurace musu, ka ƙaurace musu hajaran, ƙauracewa jamilan wanda yake kyakkyawa, kenan a cikin nutsuwa ba tare da wani abin da yake na tarzoma ba. A nan Allah yake cewa wasbir ala ma yaquluna, ay min al-adha was-sabbi wal istihza. Kai haƙuri akan cutarwa, wasabbi da zagi ko aibantawa, wal istihza haka kuma da izgiri da za su riƙa maka. Kar wannan maganganun da za su riƙa sa ka kasa. Kai ƙoƙari ka tsaya tsayin daka, kai haƙuri, ka jure, ka jure. Wa hajurhum hajaran jamila. Sannan kuma Ubangiji yake cewa ka ƙaurace musu ƙauracewa wadda ta kasance wadda take kyakkyawa. Kenan wace irin ƙaurace ce kyakkyawa? Ka fahimce su a yanayin ba su gane ba. Duk wanda ake ma da'awa, ake kiran shi zuwa ga Allah, mutum ne wanda yake bai da lahiya. Yanzu me ake so a mushi? Magani za a mushi. Kaya kuma marar lahiya dole sai an yi me? Dole sai an yi haƙuri da shi. Da haka ka kira su kuma ka musu addu'a akan cewa Ubangiji subhanahu wata'ala ya zamanto Allah ya amshe su a matsayin bayin da zai buɗa musu ƙirajensu, ya zamanto su ma sun fahimci abin da yake addini ne. To wannan aya, wasu daga cikin malaman tafsiri suna cewa wannan aya cewar take an shahe ta kahimmi lokacin da Allah subhanahu wataala ya safkar da bayani akan jihadi. Kenan yanzu duk abin da za su yi, an suka kwantolo wani abin, to ramawa za ku yi. Famani i'tada alaikum za a yi fa'tadu alaihi fi mithli ma i'tada alaikum. Idan suka muku wannan ta'addancin da ƙetare iyaka, to kuna da daman da kuma za ku iya ramawa. Amma ita wannan aya, farkon gaba na farko magana ce akan cewa ya haƙuri, wanda wannan haƙurin kuma Allah ya ambace shi a wurare daban-daban. Allah ya ce fasbir kama sabara ulul azmi minar rusuli.
فاصبر كما صبر أولو العزم من الرسل ولا تستعجل لهم كأنهم يوم يرون ما يوعدون لم يلبثوا إلا ساعة من نهار. بلاغ فهل يهلك إلا القوم الفاسقون.
Ubangiji subhanahu wataala yake jan hankalin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama cewa yayi haƙuri kamar yadda ulul azmi, sauran manya-manya daga cikin annaba suka yi haƙuri. Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam ya yi haƙuri shekara 50,000 yana wa'azi, amma ƙarshe Allah ke cewa ma'amana ma'ahu illa qalil.
Annabi Isa alaihi salatu wassalam, ƙarshe haran shi suka yi akan za su kashe shi, sai Allah subhanahu wataala ya ɗaga shi zuwa gare shi. Bar rafa'ahu Allahu ilaihi wa kana Allahu azizan hakima. Allah ya ɗaga shi zuwa gare shi. Sannan haka Annabi Musa alaihi salatu wassalam, Annabi Musa alaihi salatu wassalam shi ma ya sha gwagwarmaya daban-daban. Kaga in ka ɗauki tarihin zaka ga kan a aihe shi ma gwagwarmaya ake, aka aihe shi gwagwarmaya hallo sabuwa ta fara. Zaman da ya a gidan Fir'aun, harakan da ya shahi wannan baƙi da aka samu matsala da shi, Annabi Musa ya koma Madayana. Waɗannan duka tarihe-tarihe ne waɗanda suke daban-daban da irin wahalhalu kashi daban-daban wanda annabin Allah Annabi Musa alaihi salatu wasalam ya tsinci kanshi a ciki. Haka Annabi Ibrahim alaihi salatu wasalam shi ma ya sha irin wahalhalu masu yawa, ya kai matakin da a duniya kusan shi kaɗai ne mai imani, amma a haka ya jure ya tsaya wa Allah subhanahu wataala. To kai ma abin da ke kanka Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ka jure akan duk abin da waɗannan mutanen za su maka, duk abin da za su maka na cutarwa, na izgili. Kana faman ka bauta wa Allah subhanahu wataala, wani a gehe ko wata a gehe ita kuma ƙoƙari take na ta yi izgili a gare ka, ta yi izgili a gare ki, wanda wannan yana faruwa so da yawa. Kana faman ka bauta wa Allah, sai wani da kallon ka a matsayin cewa ga abun wasa ko kuma ga abun da za a ma izgili ko ai dariya. Me ya kamata kai? Ka jure, kai haƙuri. Wanda wannan haƙuri in ka sa shi a cikin rayuwanka shine abin da zai sa ka dace da samun rahamar Allah subhanahu wataala. Kuma a cikin rayuwanka babu wani abu da za ka ɗauka a cikin rayuwa ka sa haƙuri a cikin shi, wallahi wannan abin sai Allah baka nasara a cikin shi. Shi yasa Bahaushe ke cewa haƙuri maganin zaman duniya. Idan ɗan adam zai yi shi, to tabbas alherin haƙurin da zai kuma zuwa gare ka. Ba a taɓa yin haƙuri ba aka yi nadama, sai dai idan aka yin haƙuri a yi mi? A yi nadama. Amma aka yi haƙuri tabbas sai an yi nadama. A afon aka yi haƙuri tabbas sai an cimma manuwa. Bahaushe yake cewa mai haƙuri shi zai dafa dutse kuma ya sha ruwan shi. Lalle tabbas haƙuri abu ne wanda yake da kyau a cikin rayuwa na yau da gobe, cikin zamantakewa, cikin bautawa Allah subhanahu wataala, duka sai mutum ya haƙuri. Kaga daidai da karatu zaka zo ka zauna ka saurara ko kai ko kaza ko kaza, duka yana buƙatar ni, yana buƙatar haƙuri. Da'a ga Allah subhanahu wataala yana buƙatar dole sai mutum ya jure, ya yaƙi da zuciyar shi. To shi Allah ke cewa wasbir ala ma yaqulun, kayi haƙuri akan abin da suke ambatawa. Za su ce kaza, za su ce kaza, su ambaci kaza, amma abin da ake gare aka buƙata a gare ka shine kai haƙuri kuma ka ƙaurace musu ƙaurace kyakkyawa. Sai Allah ya ce wa zarni, Allah ya ce barni ko kuma ƙyale ni, wal mukaththibina, da waɗanda suke masu ƙaryatawa, su ƙaryata ka, su ƙaryata kuma abin da ke tashin kiyama ne. Su waye waɗannan mutanen? Wannan aya ta sauka akan kinkima kinkima shugabanni na Qurayshawa waɗanda suke kafirai a wancan lokacin, ba su yarda da Allah ba. Allah sai ya ce zarni wa man zarni wal mukaththibina. Allah ya ce bari ni, yardan mun da uquba, yani ka yarda da uqubar da zan ma waɗannan almukaththibina wanda suke masu ƙaryata wannan. Al-Imam Muqatil yake cewa wannan aya ta sabka akan waɗanda yake cewa al-mut'inina yawma badarin, waɗanda suka zamanto sun zo sun yaƙi masu imani a ranar Badar. Su wasu adadin mutane ne guda 10, kamar yadda Allah ambata a cikin Suratul Anfal. Kenan zarni wal mukaththibina, Allah yake cewa barni da waɗanda suke masu ƙaryatawa, kar su dame ka. Ulin na'mati, ma'abuta ni'ima, ma'abuta wadata, ay ulil ghina wat taraf, ma'abuta jin daɗi na rayuwa. Yana ga iya da mulki, iya da kuɗi, da haka su ne tsagera, za su yi hoto na hoto da dokokin Allah subhanahu wata'ala, za su yi hoto na hoto da dukkan wani abin da ke karantarwa ce ta annabin da Allah aiko. Allah ce zarni, ƙyale ne, wal mukazzibin, da waɗannan mutanen, ulin na'amati, ma'abuta ni'ima da jin daɗi na duniya. Alhali jin daɗin duniya da ita duniya ma gabaki ɗaya zillun za'il ne, wata inuwa ce mai gusawa. Yau kana jin daɗi, ba lalle ba ne gobe ka ji daɗi. Idan gobe ka ji daɗi, ba lalle ba ne jibi ka ji daɗi. Wannan sunnar rayuwa ce a ban ƙasa. Kuma ka ɗauki wannan ma, ita duniyar ma gabaki ɗayanta wani abu ne wanda yake da iyaka kuma yake da wani limit. Daga lokacin ya zo magana ta riga ta ƙare. Kana jin daɗi, a bikya jin daɗi, Abin ya maka bai maka ba, wane ne in ma ya ne dai mi za a yi, zawwa za a kare kuma komi ya kare kuma ya zama labari. Kenan abin da ake buƙata a gare ka shine kai haƙuri. Allah ce ƙyale ni da waɗanda suke masu ƙaryata, ma'abuta jin daɗi da jin daɗin duniya, saboda sun ga suna da dukiya ko kuma suna da mulki ko na makamancin wannan. Allah ce wa mahilhum qalila, dakata musu lokaci wanda yake ɗan ƙanƙani. Aisha radiyallahu anha take cewa lamma nazalat hadhihi al-aya lam yakun illa yasiran hatta waqa'at waqa'atu Badr. Tace wannan ayar ta sabko ta zarni wa zarni wal mukaththibina ulin na'mati wa mahilhum qalila. Tace ba ɗauki tsawon lokaci ba, kawai 'yan kwanaki kaɗan sai aka zo aka gwabza yaƙin Badar. Yaƙin Badar tsakanin masu imani da mushrikan Makka, su suka ci nasara? Masu imani. Musulmai suka ci nasara, mutum 110 suka ci nasara akan mutum kusan 1000 ko kuma 950. To kaga wa mahilhum qalila ta tabbata, dan jira kaɗan, dan lokaci dan kankani, Allah subhanahu wataala ya hallaka su gabaki ɗaya. Na'am, sai Allah ce inna ladaina ankalan wa jahima.
إن لدينا أنكالا وجحيما وطعاما ذا غصة وعذابا أليما. يوم ترجف الأرض والجبال وكانت الجبال كثيبا مهيلا.
Ubangiji subhanahu wataala yake cewa inna ladaina, lalle a wajenmu ne addakwai ankalan, ya'ani ka ce sarƙa ko kuma maɗauri wanda za a ɗaure kahuri ko mutumin da yake mai saɓon Allah ɗaurewa tab, wa jahima, sannan kuma Allah ya ce a wajenmu ne akwai wutar jahim. Kenan duk mutumin da yake jin cewa yana da rawan kai, yana da jijji da kai, yana da hoto na hoto da Allah, to Allah ce inna ladaina ankalan, lalle mun muke da alquyudu, kenan abin da za a sa mutum a daure shi, wa jahima. Allah ce kar dan adam ya mance a wurinmu ne adda kai wutar jahim. Banda wannan, wa ta'aman, Allah ce da wani kalan abinci, za ghussatin, ma'abucin makara, za ghussatin, ma'abucin makara, abinci ne za ka ci sai ya tsaya a maƙogoranka ya ƙi gaba ya ƙi baya. Kaga akwai tashi hankali ko? Ba na wasa ba. Allah ce wa ta'aman za ghussatin ay ghayra sa'ighin ya'khudhu bil halq. Idan ka dora, idan mutun ya ci shi zai zo makogoro sai ya tsaya. La huwa nazilun wala huwa kharijun, ba zai sabka cikin ciki ba kuma ba za ka iya maido shi ba kai abin shi kuna makamanci wani barantana ka ji sauƙi. Ko a yau ɗanam idan ya ci wani abin da yake jin baya jin daɗin shi, me yake fama yi? Ya amayo shi huta ko? To shi wannan a makogoro yake tsayawa kuma baya sabka cikin ciki, sannan kuma baya yanda za a iya maido shi. Wannan abincin da Allah ya tanada wa 'yan wuta, Allah kare mu. Sannan wannan abincin shine al-ghislin, shine kuma zaqum, kuma shine ad-dari' wanda duka Allah ambace su a cikin Alƙur'ani mai girma. Wannan abinci ne wanda yake abincin makara, mutum yana cin shi zai makare shi saboda irin ayyuka da ya aikata a gidan duniya na ba daidai ba. Annahu shaukun yadkhulul halq, wata ƙaya ce wadda 'yan wuta za su riƙa ci kuma tana tsayawa a makoshinsu. La yanzilu wala yakhruju, baya sabka sannan ko baya huta. La haula wala quwwata illa billah. To Allah nan yana ji hankalin su waɗannan da suke kahuran ne su yi hankali cewa a wajen Allah subhanahu wataala ne akwai abin da ake ɗaure bayi, ɗauri ɗaurin tankila ko kace ɗaurin minti, kowane ɓangare a ɗarme. Sannan kuma ga wutar jahim, sannan kuma a cikin wannan wutar jahim ɗin na kuma ga wani kalan abinci za gusatin ma'abucin makara, sannan kuma wa azaban alima, sannan da azaba mai raɗaɗi. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa in yastaghisu yughasu bima'in kalmuhul yashwi wujuh.
وإن يستغيثوا يغاثوا بماء كالمهل يشوي الوجوه.
Bi'sa sharabu.
بئس الشراب وساءت مرتفقا.
Ubangiji yake cewa idan suka nema a ba su ruwa abin da za su sha, za a ba su ruwa tafashashen ruwa kuma na wata jahannama. Idan suka ɗauko wannan ruwan za su sha, siracin ruwan da zai bigi huskansu zai sa nama huskansu gaba ɗaya ya zube. Sannan kuma in suka sha wannan ruwan, faƙaɗa'a am'a'ahum, zai cira musu hanjin da ke cikin cikinsu gaba ɗaya. Da adam ya riƙa tunanin me yake jawo ɗan adam wannan matsalar, shine ƙin bin Allah a nan gidan duniya. Mutum ya yi ƙememe ya nuna cewa rayuwar shi ai rayuwar shi ce. Ana ce mashi ya bi Allah, kar ya yi kaza, ya bar kaza, ga ayyuka alheri kaza da kaza, ya zo ya aikata, sai ya nuna cewa ai shi ne rayuwar shi ce, abin da ga dama zai. Allah kiyaye. Allah ke cewa wa ta'aman dha ghussatin, da abinci ma'abucin makara, wa azaban alima, sannan kuma da azaba mai raɗaɗi. Bayan shi sai Allah subhanahu wa ta'ala ke cewa yawma tarjuful ardu.
يوم ترجف الأرض والجبال وكانت الجبال كثيبا مهيلا.
Ubangiji yake cewa ka tuna musu yawma, ranar da tarjuful ardu, ƙasa a karan kanta za ta raurawa, za ta girgiza. Tarjuful ardu wal jibalu, haka su ma duwatsu za su girgiza, ƙasa ta girgiza. Idza zulzilatil ardu zilzalaha wa akhrajatil ardu athqalaha.
إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها وقال الإنسان ما لها يومئذ
يومئذ تحدث أخبارها.
تحدث أخبارها بأن ربك أوحى لها.
Hasbuk. Ubangiji yake cewa idza zulzilatil ardu zilzalaha, idan ƙasa ta yi girgiza girgiza, idan ta girgiza kamar da makaranta a nan shekaru da suka wuce, duk abin da yake ciki, wa akhrajatil ardu athqalaha, duk wani abin da yake da yauni za ta hudo shi waje. Da adam zai riƙa tambayan malaha, me ya same ki ya ke ƙasa? To shine ma'anar yawma tarjuful ardu, ranar da ƙasa za ta girgiza, wal jibalu, haka kuma su ma duwatsu za su girgiza. Allah ce wa kanatil jibalu, wannan duwatsun da za su girgiza za su kasance kathiban, kaman tili ne na rerai, mahilan, wanda yake zamewa da ƙafafuwa, wanda in rere in yayi rere, in sahara ta yi sahara, in kana sa ƙahonka me take nutsewa take a ciki. To dutsen a karan kanshi haka zai koma. Kaga idan dutse ya koma haka, ina ga ɗan adam wanda ya kasance ƙarhin shi bai kai na dutse ba. Tabbas ɗan adam zai san cewa a wannan ranar rana ce wadda ba irin ranakun da ya saba gani ba. Wa taral jibala tahsabuha jamidatan.
وترى الجبال تحسبها جامدة وهي تمر مر السحاب صنع الله الذي أتقن كل شيء إنه خبير بما تعملون.
Allah ce tuna musu yawa ranar da zaka ga taral jibala tahsabuha jamidatan, zaka ga duwatsu kana tsammanin a tsaye suke, wa hiya tamurru marra sahab, gudu yake irin gudu na hadari a lokacin da damuna ta zauna, idan zaka ga girgije yana gudun nan, to haka zaka ga duwatsu suna irin wannan gudun a ranar da Allah subhanahu wataala zai tada kiyama. To kaga a nan shine Allah ya ambata mana cewa su ma wannan duwatsun wa kanatil jibalu za su kasance kathiban, kaman tili ne na rere, mahilan, wanda ya kasance mahil, huwa alladhi idha waqa'atuhu aw waqa'atahu bil qadami zalla min tahtiha, idan ka taka da kahonka sai kahonka ta samu zamiya saboda za ta nutse a cikin wannan rere. To haka waɗannan duwatsun za su koma.
Wannan duka Allah yana jan hankalin bayi akan cewa kar su saba mashi, kar su yi aiki wanda yake na sabo a gare shi, saboda duk wanda zai saba ma Allah subhanahu wataala a irin wannan ranar idan ta zo, to tabbas wannan bawa baya da wani abin da zai zama to mashi a matsayin samun garkuwa ko kuma samun tsira a wajen Allah subhanahu wataala. Allah ya ce inna arsalna ilaikum rasulan shahidan alaikum.
إنا أرسلنا إليكم رسولا شاهدا عليكم كما أرسلنا إلى فرعون رسولا فعصى فرعون الرسول فأخذناه أخذا وبيلا.
Na'am, Ubangiji subhanahu wata'ala a nan zai mana bayani akan abin da ya shahi aiko da manzanni da Allah yake yi. Ubangiji na tausayawa bayin shi, kamar yadda ambata cewa ma yaf'alu Allahu bi'azabikum in shakartum wa amantum. Dan mi Allah zai azabtar da ku, mi Allah zai da azabtar da ku idan kuka yi godiya ga Allah, kuka yi imani ga Allah. A cikin ni'ima da Allah subhanahu wataala yayi a gare mu, ya safkar da alƙur'ani mai girma wanda shine shiriyar da za mu duba mu bauta wa Allah subhanahu wataala. Allah bai bar mu haka nan ba, sai ya aiko kuma da manzo, manzon nan yayi bayanin abin da yanda Allah yake so a bauta mashi. To kaga bai kamata ba a ce bayan an aiko da wannan manzo, an sabkar da wannan littahi, an kuma ci gaba da samun fanɗarewa Allah subhanahu wataala. Nan ya kamata insha Allah ta'ala mu dakata saboda lokacin da muka ɗauka 12 za mu tsaya daidai. Idan Allah kai mu gobe da rai da lahiya kenan za mu tashi aya ta 15, bayani akan irin manzannin da Allah subhanahu wataala aiko zuwa ga mutane. Sannan kuma za mu ji sakamakon da zai biyo baya idan aka yi da'a ga manzon ko kuma aka sabawa wannan manzo. Allah shirya da mu karantar da ya ku annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da ita. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Subhanaka Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa assalamu alaikum wa rahmatullah.